Haka ya ce me baya bayan baiti? Na'am, me bayan baitin? Bayan wa fakaran bi haƙƙin, me ya ce kamun ya faɗi wannan?
وذلك فضل الله.
A bayan.
وذلك فضل الله.
Na'am.
لست شاكرا.
Eh.
حقيقة فلا هذا الأغيار في قلبي لا شيء.
Yawo, wato kaji inda magana ta bayan wannan fa.
في الحجب لا يجوز ولا يكتشي نابا وقيدا.
أرى أنني عبد الملك حقيقة فلا حظ للأغيار وذلك فضل الله.
في القلب لا شيء.
Yawwa, lastu
شاكرا إلا بسؤدا ولا لبنا.
To. Ya ce ni ina gani na ba bawan wani ƙato ba ne, ni bawan Ubangiji ne, kuma bawan na gaskiya. Yanzu dukanmu nan kowa an ka tambaye zai ce shi bawan Allah ne ko, amma sai ka iske mutum bai sallah. Bawan Allah na gaske zai bauta wa Allah da gaske. Wani kuma za ka iske bawan Allah ne kuma yana yin sallan, amma saboda aljanna ne. Wani za ka iske bawan Allah ne amma maƙaryaci ne, wani magulmaci ne, wani kuma sai ka iske shi ma ya je yana shaye-shayen abubuwan da aka ce kar a sha, amma kuma kana zai ce shi bawan Allah. Kana bawa mai gidanka ya ce kar ka yi abu kayi, ya ce ka yi kaki, kuma kana danganta kanka da shi. Wani kuma bawan Allah ne bai shan komai, bai yin sabo, amma saboda tsoron jahannama, matsalolin da ya sai shi ya ce to ni bana cikin ko ɗaya, duk matsalolin da suka shafi bayi na gode Allah ba su shafe ni. Ara annani Abdul Maliki hakikatan, Abdul Maliki hakikatan, ko ba haka yace ba? Sai me? Fala hazza lil aghyari, babu rabon wani Allah fil qalbi a cikin zuciyata, la shaina, dan ban da hijabi. Ba wani abu da ya raba ne ya tare ni tsakanina da Allah, ko aljanna ko wuta ko masoya ko makiya. Duk wannan yaban da ake ni ban san ko ɗaya ba cikin mabiyana. Wani masoya na duk ban san su ba, mahaliccin su kawai na sani. Shi yake juya min su, yake sa musu sona, amma ni ba su gabana. Shi Ibrahim masoyansa ba a gabansa suke ba, Allah ne a gabansa. Shi yasa inda a gabansa suke da sai ya dinga aikatar da su akan kanshi. Amma an ka lura kullum fafirru ila Allah yake ce musu, fafirru ila Allah, ku tafi wurin Allah, ku tafi wurin Allah. Shi kuma Allah sai ya koro su wurin shi. Ka san Allah in yana so ka bi shi, to sai ya kora ka wurin mabiyin shi wanda zai koya ma ladabi. In Allah bai san ka to sai ya bari ka ƙara so, sai ku haɗu da jahannama a wuri. Amma in Allah yana son ka da gaske, wurin manzo Allah zai tura ka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya Rasulullah, ka gaya wa al'umman ka sunana Zul Jalali wal Ikram. Kar wanda ya karambanin zuwa wuri na kai tsaye, su taho wurin ka tuko, domin gaba ɗaya rahamata na danƙa ta a hannun, abin da ya rage a wuri na azaba ne. Saboda haka duk wanda yake neman rahama ya taho wurin. To shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ma'aikata. Shi Ibrahim yana cikin shugabanninsu.
Allah ta'ala.
Ya sa ce shi babu rabon wani Allah a zuciyarsa, domin ko bai da tsatsa. Shine hijabi. Ka dinga son mutum ba dan Allah ba, ka dinga kin wani ba dan Allah ba. Kawai kai kaga ana son mutum ne baka ma san dalili ba kake son shi, ko kuma kaga ana kin shi ne kake kin shi, kai baka ma san komai ba. Kaga baka ba imani ke. Saboda imani baya cika sai ka yi soyayya dan Allah, ka yi kiyayya dan Allah. Man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa ada lillahi wa mana lillah.
Faqad istakmala al-iman. To shine sai ya ce wai
وذلك فضل الله.
wannan abin da nake gaya muku ba fa alfahari nake ba, wai in ce muku ba wani Allah a zuciyata dan na a'a.
حدثت شاكرا
Falalan Allah ne nake ba ku labari, ina gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Wa fakaran bi haqqin, kuma ina alfahari da gaskiya ne.
وفخرا بحق.
Wani yana alfahari ne da kuɗi, shi mai kuɗi ne, ɗan masu kuɗi ne, jikan masu kuɗi ne. Wani yana alfahari da mulki, shi mai sarki ne, ɗan sarki, jikan sarakuna. Wani yana alfahari da karatu, shi malami ne, ɗan malamai, jikan malamai. Shi ya ce ni ina alfahari da Allah ne. Ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allah baki.
Gaske.
Duk abin da yake hannunku da kuke alfahari da shi zai ƙare, amma abin da yake wurin Allah baya ƙarewa. Saboda haka shi yasa zaka ga Shehu Ibrahim kullun sabo, kullun sabo, saboda bai alfahari da abin da ke karewa ba. Shi yana alfahari ne da abin da yake wanzaje, shine Allah.
Yes.
La bisu uda wa la lubna. Bana alfahari da duniya ko lahira, bana alfahari da kurbaniya ko gausiya, bana alfahari da masoya ko almajirai. A bi haƙƙin da gaskiya nake alfahari, shine Allah. Saboda haka sai mu lura da kyau. In za ka yi alfahari ka lura wai akan me kake alfahari. Abin da kake alfaharin nan yana wanzuwa ko yana karewa? Yana karewa, ƙararre yana alfahari da ƙararre dan uwan. Bai kamata kana ƙararre kuma ka dinga alfahari da abin da zai ƙare. Tunda kana ƙarewa, to kai ƙoƙari kai alfahari da abin da baya ƙarewa, dan in ka ɗibi shekaru a kabari a tuna.
Yes.
Amma in ka zama ƙararre kuma kana alfahari da abin da ke ƙararre, da ka mutu sati biyu za ka ji shiru kamar ba a yi ka ba. Saboda haka Allah ya taimake ku. Ku je ku yi karatu, kun ji ko? Ku yi karatu sosai. Tunda Allah ya sa soyayyarsa a zuciyarku, ya sa soyayyar annabinsa a zuciyarku, sallallahu alaihi wasallam, da soyayyar bayin Allah, to abin da ya rage shine karatu. Kuma kun samu malami wanda zai karantar da ku, sai ku tsaya ku bi umarninsa. Kar ku zauna da jahilci. Jahili makaho ne, jahili kurma ne, ko ka faɗa ba zai ji ba. Jahili gawa ne, ko ka taɓa shi ba zai ji ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi, kuma ku yi sana'a, ku ringa bauta wa Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.